Hakim bin Hizam ya kasance, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ƙifu bi Arafa, yana tsayuwa a ina? A filin Arafa. A yayin da ya zo Arafa ɗin nan, wa ma'ahu mi'atu budna muqallada, a tare da shi akwai raƙuma rataye da jakan nerori malam. Akwai raƙuma rataye da kuɗi ne a kansu, ba mutum ba. Ya ɗauko su ya taho da su. Kun ga sahabi ne amma mai kuɗi, ko gane ba? Yawwa, kan wani ya zo ce maka ai ko ya ustaz na kula lahira, ƙarya kake. Allah cewa qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. A nan duniyan ma Allah ya ce namu ne, ta lahiran ce special, dan ya ce khalisatan yawmal qiyama. Kar wani ya zo ya dan kwafar da kai ya mai da kai wani Allah ba ku mu samu ana ya shek aiku akwai zuhudu. Zuhudin kenan mu samu neran da za mu make ka da ita mu bauta ma Allah, shi kenan. Malam, yanzu mutane mugaye ai ba za su barka ma ka samu yanci ba, ko ba haka ba ne? Amin ya Allah. Allah ji kan hajiya, wallahi da gaske ba wani dan duniya da zai zo ya dan kwafar da ku ya mai da kai wani ustazi kana koyar mai da yara kasan fulawa yana watsa maka hayakin mota, kai ma za ka iya hawa matan. Ƙarya yake wallahi, billahi allazi la ilaha huwa, ƙarya yake yi. Ka je ka fara, in za ka sai da kekenka ka biya kuɗin makaranta, je ka biya, za ta biya ka. Je kai karatu, tafi kasuwa malam, wallahi fara inda jarin 7,000 za ka fara, fara ka nemi Allah ya sa masa albarka, ɗaga tafi. In sun rushe ka koma, kar ka ji wuya ka tsere. Eh, mazaje da hoɓɓasa suke tsallaka katanga. Alƙur'an ka ja a tafi, ka kwashi wasu shekara 10 ka gani, wallahi sai ya ci alfarmanka. Jama'a kun gane? Ustazai kuna tare da ni? Yawwa, idanmu da kwalli, eh, ido ya riga ya buɗe. Ƙarya ne wallahi, ƙarya ne. Ba wani, ku ne masu darajan ku Allah yake so. Ba dalilin ɗan duniya zai rinka walakanta ka kana mai addini, babu, babu. Tashi ka je ka nema daga falalan Allah. Babanku Sayyidina Umar yana zuwa kasuwa ya kasuwanci, kuma shi ke zuwa shaidan ya tsere. Eh wallahi, Sayyidina Umar ɗan kasuwa ne, ka karanta tarihi zaka gani. Kuma in shaidan ya gan shi gudu yake yi. Ashe ana haɗa biyun, aha, biyun na samuwa, alƙur'an suna samuwa. Ba dukiya sai na Uthman ya kawo ba, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma fa'ala Uthman ma fa'ala ma darra Uthman ma fa'ala ba'da al-yawm. Daga yau aka ce dan aljanna ne. Kai goman farko na aljanna baka ji sayyidina Uthman a ciki ba, baka ji sayyidina Abubakar ba, ba shi ne aka ce allazi yuti malahu yatazakka ba? Sayyidina Uthman ba shi ne mai hadisin nan ba? Baka ji Talha dan Ubaidillah ba? Har ya mutu mai kuɗi ne. Kuma annabi ya ce dan farko dan VIP ne a aljanna. Kan wani ya ce maka kana ustazu ba za ka yi kuɗi ba, ƙarya ne wallahi za ka yi. Ka tashi ka nema a wurin Allah suke, kuma in ya so ya baka zai baka. Kuma in duk duniya sun ƙi ka wallahi sai ka kai. Ana mazuru ana shahu, zakaran da Allah ya nufa da cara sai an ji caransa wallahi. Babban abin ka nemi halal, kakkabe musu ta haram, kada haram ta taɓa burge ka, dan kana taɓa haram za a daina karɓa addu'an ka, ka shiga matsala. Allah ka bamu daga falalanka. To don haka wannan shine ke faɗa, ya zo da raƙuma rataye da kuɗi wa mi'ati raqaba, sannan kuma ya zo filin Arafa da bayi guda 100, ga raƙuma da kuɗi ga bayi 100 nan malam. Ai min al-abidil arqa, daga cikin bayi waɗanda suke za a ‘yantattu. Ana zuwa fa yau teku raqabaihi, yana tsaye kawai sai rinka ‘yanta bayin. Ina bawa wani da ya zo sai ce to a yau an yafe maka, tafi ka zama ɗa. An rabar da kuɗin kuma ana ‘yanta bayin. Zo, ba direba na bane kai da kai, ina masinja ne, zo an yafe ma, kai ma yanzu je ka fanta ma a duniya, je ka huta haka nan ya isa. Sai rinka ‘yanta bayi. Fayaddajjin nasu bilbuka wa du'a. Allahu akbar. Idan mutane suka ga abin da Hakim yake yi, sai a rinka jin karan kukansu da yadda suke addu'a. Suna kuka, kana jin shashsheka na kukansu saboda sun ga yadda ake siyan yardan Allah malam. Wa yaquluna, idan suka ga haka sai su rinka cewa rabbana, ya ubangijinmu, hadha abduk, wannan fa bawanka ne Hakim, Ataka abidahu, ya zo nan ya yanta bayi 100. Wa nahnu abiduk, ya Allah, mu kuma mu ne naka bayin. Fatiqna minan nari, to mu kuma dan Allah ka tausaya ka yanta mu daga wuta. Wannan dan adam ne gajiyayye ya yanta bayi 100, yake da wannan rahaman, yake da wannan tausayin. To mu ko mun sani, mun yarda Allah ka fi shi tausayi, ka fi shi rahama, mu kuma yanta mu daga wuta.